Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarinmu wanda za mu fara gabatar muku da shi mai suna Sarƙa. Wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi. Wanda zai dinga zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Mama Maimuna wacce aka fi sani yanzu da suna Mamu, don canza mata suna da yaranta suka yi daga Maimuna zuwa Mamu. Tana duƙe tana sharar ɗakinta don al'adarta ne tun da safe za ta gyara ɗaki da zarar ta gama ibadarta na safe. Kafin ta yi komai za ta gyaro ɗaki har zuwa wajen fat ɗinta. Duk da masu aiki da ke gida bata amince da gyaran su ba, kasancewarta mai kishiyoyin da ba a zaman lafiya a gidan. Don kishi irin na mata da muke riƙewa kamar ba gobe a rayuwarmu. Sai dai duk aikin nan da take hankalinta yana gun ‘yarta da ke cikin wani hali a can garin da yanzu zaman shi ya zama mata tarihi a rayuwarta. Kasancewar aurenta na farko mijin ya rasu, ya bar ta da ‘yarta a lokacin ‘yar shekara 10 a duniya. Wannan mutuwar ne ya kawo sanadin rabuwar Hajiya Maimuna da ‘yarta tilo da suke so a rayuwarsu, ita da marigayin mijin nata, wanda hakan ya yi sanadiyyar ƙara aurenta a yanzu, wanda sanadin mutuwar ya janyo mata auren gidan da ta guda tun farko a rayuwarta. Salamar Hadiya ne ya katse mata tunani da aikin da take yi a yanzu. Hadiya ita ma kamar ‘yar uwa take a gurin Maimuna, wacce ita ma aurenta ya mutu tana zaune a gidan ɗan uwanta a yanzu tare da yaranta biyu ‘yan mata. Hadiya ta ƙaraso cikin ɗakin tana murmushi tare da faɗin, kai sarkin tsafta. Gari ya waye kenan kin shiga hada-hadar gyaran guri duk da ba wani dattin a zo a gani ba ne a ɓangaren naki. Wannan tsaftar naki yake saka a kullum hankalin yayana yana gare ki. Dan tsabar tsafta da iya kwalliya da ke ɓoye miki shekarunki a kullum kina komawa kamar wata yarinya can. Murmushi Hajiya Maimuna ta yi a lokacin da take ajiye tsintsiyar hannunta tare da zama zaman a saman lazy chair ɗin da ke gefenta a ɗakin. Kai Anty Hadiya, har da ke gurin wannan sharrin kuma da ake min a gidan nan? Ko gaisuwa babu za ki tare ni da zolaya tun da farar safiyar nan haka? To ina kwana? Ya dare ya kuma rana? Ya kuma yarana suka kwana? Tana tambayar Hadiye don kawar da wannan maganar a lokacin. Lafiya ƙalau muka tashi, kin san dai Allah dama na ce wa Umma yanzun haka kin tashi kina nan kina wannan aikin naki na gyare-gyare tun da safen nan. Kin san fitina irin na gwaggonki tun sallame sallah take faɗin wai in zo in duba ki tun da yau ba a turaka kika kwana ba. Sai ki zo ki shafa mata maganinta. Murmushi Hajiya Maimuna ta saki a fuskarta tare da faɗin, ai da kun kira ni a waya don tun ɗazun nake farke. Ai kin san ban iya komawa barci ba idan na tashi. Sai kuma wani daren idan Allah ya kai mu. Tare suka fito zuwa sashin Amma tsohuwar gidan wacce Gwaggo ce gun Hajiya Maimuna ɗin kuma mahaifiyar mai gidan nasu kenan. Kallon sauran fat ɗin da ke rufe Hadiya ta yi tare da faɗin su wa'annan ba su ma san Allah ya dare gari ya waye ba. Sai ta hantse masu za su tashi daga su har yaran nasu ba wanda ke tuna Allah. Da sauri Hajiya ta ce, kai tun da safen nan za ki ɗaukar kanki nauyin da bai shafe ki ba, a cikinsa ai babu yaro a yanzun ko? Ba su da abin yi, me zai fitar da su da wannan sanyin haka waje? Hadiyan ta ce rashin sanin ciwon kai dai. Daga haka ba wanda ya ƙara tofa wani zance kuma a cikinsu. Don inda Sabotu sun saba da halin Hajiyan, don ba ta yarda a yi maganar kishiyarta da ita ko kaɗan, da wuya ka ji bakinta akan abokan zamanta. Duk da su a nasu ɓangaren da zancenta suke kwana suke tashi a gidan, sun kawo karan tsanan duniya sun ɗora mata akan auren ɗan uwan nata da ta yi, wanda ita in har a san ranta ne ba za ta yi shi ba, sai dai fin ƙarfinta da iyaye suke yi ne. Aka yanke mata wannan hukuncin ba auren aka yanke mata wannan hukuncin na auren shi ɗin. Har yanzu Allah ya azurta su da yara uku, mace ɗaya da tagwaye maza biyu da ta yaye, duk da hakan bai sa sun daina kishinta ba. Farko da ta haifi mace da shi ta sha gori da zinɗe a gurin kishiyoyin nata, wai an kawo wacce za ta cika musu gida da yara mata.
Daga baya kuma da Allah ya azurta ta da ɗiya maza biyu lokaci ɗaya, sai kishinsu ya tsananta a kanta, wai za ta cika musu gida da yaran baya da ɗiyan baya, don su an gama haihuwa. Wannan surutun kamar bata san suna yi ba, don ba ta kula zancensu, sannan ibadarta take da mijinta hankali kwance, ba ta shiga sabgar kowa a gidan sai abin da ya shafe ta. Ba su da suke kishiyoyinta ba abin ya tsaya, har yaran gidan sun kwashi mugun aƙidar iyayen nasu, suna gwada mata ita ba uwa ba ce a gare su. Gwaggo ma da suke kiranta da shi yayin zawarcinta a gidan yanzu sun soke, sun koma kiranta da Hajiya Mamu ko Mamu, kamar yadda ‘yarta Fatima ke kiranta da ta zo musu hutun sati 2. Wanda a lokacin wannan hutun daga Hajiyan har ‘yar tata sun ga tsangwama da wulaƙanci a gurin mutanen gidan. Sai a gun mai gidan take samun sukuni. A haka dai ta yi hutunta ta koma gurin kakanta da ke riƙonta a can Azare. Tun wannan karon bata sake dawowa Kano hutu ba wurin mahaifiyar tata ba, sai dai ɗan abin da ta samu ta aika mata da shi can. To ga shi yanzu kakar tata da take riƙonta ba lafiya, zamanta ya koma gidan babban ɗanta da ke Misau da zama, wanda tarbiyyar gidan bai kwanta wa Hajiyan a rai ba sam. Da wannan tunanin take kwana take wuni a ranta. Tun da labarin hakan ya zo mata hankalinta ya ƙi kwanciya da zaman 'yar tata a can don kada a lalata mata yarinyar. Amma ce zaune a inda ta gabatar da sallar safe, ta miƙe ƙafafuwan da ke mata ciwo tana ɗan taɓa su a hankali. Dan taunar da ƙafar ke mata suka shigo suka same ta a hakan. Salamar Hajiya Maimu ya sa Amma ɗago kai ta kalli ƙofar shigowa sashin nata tare da faɗin, ‘yar albarka. Yanzun nan nake zancen ki a raina wallahi. Na ɗauka ai wannan mai gardamar kamar mutanen farko bata je kiran ki ba. In dogara in same ki da kaina. Hajiya tana murmushi ta ce, haba gwaggo. Hadiyan ce kamar mutanen farko, ai kuwa Hadiya ba ta da gardama ko musu. Ta dai tafi mun dai tsaya gaisawa ne da ita. Yau na sani tunda ciwon ba a jikinta yake ba, suna gani kamar wasa ne. Ke ce dai a gidan nan kike tausaya min kan ƙafar nan nawa. Shi yasa ban yarda kowa ya taɓa min ƙafar nan idan ba ke ba. Dan har da gayya suke min tausa, kin ga jiya da kika yi min da dare da maganin nan da kika shafa min, na samu barci sosai. Ƙasa Hajiya Maimu ta kai ta fara gaida gwaggon nata tare da tambayar lafiyar ƙafar nata, tana ƙoƙarin kai hannunta saman ƙafar da tsohuwar ta miƙe tare da faɗin, Gwaggo, sai nake ganin kamar hawar da ƙafar yayi ne yake sauka a hankali. Sai da ta saki ajiyar zuciya ta ce, ni ma hakan nake gani 'yar nan. Dan yau da kaina na je ban ɗaki ba tare da na riƙe komai ba. Kin ga kenan sauƙi na samuwa gare ni ai. Allah ya sa ya tafi a haka. Allah ya sa sauƙin ya fi haka. Gwaggo Hajiya ta ce tana zama a ƙasan tare da mayar da hankalinta kan ƙafar tsohuwar tana bi da kallo a hankali. Hadiya ce ta ce, tun daga Maimu ta zo, bari in tafi in watsa ruwa in dawo. Tana faɗin haka ta fice a ɗakin ta bar su su biyu. Addu'a take ma ƙafar kamar yadda ta saba yi duk safe, haka ma da dare kafin su kwanta take bin ƙafar tsohuwar da addu'a, wanda hakan ke ma tsohuwar daɗi sosai don sanin addini irin na 'yar ɗan uwan nata tilo da ke a hannunta tun bayan rabuwa da mahaifiyar da mahaifinta ya yi. A wani lokaci ne ya ɗauko ta ya danƙa hannun 'yar uwar tashi wacce yake ganin za ta riƙe mishi ita amana, wanda har girmanta zuwa yanzu take a ƙarƙashin gwaggon nata. Wanda gwaggon nata take ji da ita a matsayinta na 'yar ɗan uwanta. Tun farko bata so aurenta da mijinta na farko ba, ta so cikin yaranta maza uku da take da su. Sai hakan bai faru ba don fitowar wani can da ke son ‘yarta tun ba ta ƙarasa mallakar hankalinta ba. Dole ba don ta so ba ta yarda da aurenta a Ashe zaman ba na ɗorewa ba ne, Allah ya yi ikon shi a kansu. Su ma a can Azaren sun so riƙe Maimuna kada ta fita a gidan don kyawawan halinta. Sai dai hakan bai samu ba don gwaggon nata sa ‘yar tata ta yi a gaba ta zo da ita Kano ta ƙarasa ta gabarta a gabanta.
Don hankalinta ya fi kwanciya. Bayan gama takabar Hajiya Maimuna ta ce ta je ƙaro ilimi a makarantar FCE don ta kawar da kaɗaicin da ke damunta, inda wannan lokacin ne gwaggon nata ta fitar da ƙudurinta na son haɗa 'yar tata da wani daga cikin yaranta. Inda ƙaramin nasu ya nuna shi matar shi ta ishe shi tun a wurin, sai Alhaji Sani ne ya nuna sha'awar hakan a kanta, ya kawar wa 'yan uwan nasa da gardama, ya nuna shi zai aure ta tun farko ya so hakan, Allah ne bai nufa ba. Amma ta ji daɗin wannan zancen sosai don abin da take wa 'yar tata kwaɗayin samu ta samu. Don ya fi sauran kwanciyar hankali da samu sosai. Ta san wahalar 'yar tata ya yanke, don haka za ta kwantar wa 'yar tata da hankali don su zauna lafiya, duk da ta san akwai badakala a tsakanin zama da abokan zaman. Don gidan nasa ba kwanciyar hankali, kowa jin kanta take yi. Wannan ne ma yasa yake so ya ƙara aure, sai ga wannan zancen ya zo mai a sauƙaƙe. Ya yi saurin yin na'am da zancen mahaifiyarsu. Ya karɓi auren 'yar uwar tashi don Maimuna mace ce da kowane namiji zai so zama da ita. Duk da ya san akwai aiki a gidan shi don rashin haɗin kan matan shi da babu shi, da rashin haɗin kan matan shi. Amma duk da hakan bai hana shi kwaɗayin saka 'yar uwar nasa cikin iyalan nasa ba, duk da ya san akwai matsala a yin hakan. Daga Hajiya Maimuna har Alhaji Sani sun fuskanci matsaloli da dama a wurin iyalan shi. Farkon aurensu sai da ya jajirce masu suka samu lafiya ta hanyar tura kowacce gidansu ta kwana 2 a can aka zauna lafiya. Wannan zuwan gidan da suka yi ya sa kowacce ta shiga hankalinta. Don sun san komai zai iya faruwa idan sun matsa fitina a kan kishin 'yar uwar tasa. Ba shi da Hajiya Maimuna suka fuskanci wannan matsalar ba, har Amma da take tsohuwa gidan ta fuskanci matsaloli da dama a wurin surukan nata, wanda dama ta san da hakan. A da can baya Amma a gidanta take wanda mijinta ya bar mata take zaune, sai daga baya da jikin tsufa ya fara tsananta mata. Alhaji Sani ya dawo da ita a cikin iyalan shi. Farkon dawowarta gidan sun nuna rashin amincewarsu. Don a ganin su Amma tana nuna musu wariya akan 'yar tata, wanda su ne suka ja hakan don haƙetan da suke yi a cewar su ita ce Ummul aba'isin ƙulla auren mijinsu da 'yar uwar tashi. Inda ita kuma Hajiya Maimuna ke nuna mata kulawar zumunci da nuna halin tarbiyya a gare ta. Wanda hakan yana ƙara tunzura zukatan 'yan uwan zaman nata. Don yadda take matuƙar kulawa da tsohuwar yana ma mijin nasu daɗi sosai har baya iya ɓoye hakan ko a gaban kowa. Wanda hakan ya ƙara ma Hajiya Maimuna daraja a idon kowa. Amma da ke kallonta na ɗan lokaci ta nisa tare da faɗin, wai me kike tunani ne haka ne 'yar nan? Tun ɗazun nake magana da ke kin yi nisa a tunani. Ƙoƙarin ƙaƙaro murmushi Hajiya ta yi a fuskarta tana gyara zamanta tare da faɗin, babu komai gwaggo. Tana son kawar da tambayar da tsohuwar ta yi mata. A'a, kin ga 'yar nan. Tun jiya nake ganin ki a wani hali kina ƙoƙarin ɓoye min. Babu komai idan baki faɗa min abin da ke damun ki ba, wa za ki faɗawa? In dai halin abokan zaman nan naki ne, ai ya ci a ce yanzu kin saba da halinsu dai ko kuwa? Ko kuma shi Sanin ne yake miki wani abun ban sani ba? Saurin girgiza kai Hajiya ta yi tare da faɗin, a'a gwaggo. Halinsa ai inda sabo yanzu na saba da shi a gidan nan, shi kuma yaya tsakaninmu da shi sai godiya da son barka, don bai rage mu da komai na rayuwa ba a gidan nan. Cikin jin daɗi Amma ta ce, to ai shi ne na gani. Yo Allah na tuba, kishiya idan bata ga ka faɗi ka mutu ba, ai ƙiyayya ba zai ƙare ba a tsakaninku. Musamman ma ke da suke ganin kin shigo daga baya cikinsu kina ƙoƙarin ki fi su da komai a gidan nan, ai dole su saka ki a gaba haka. Gwaggo, ba komai wallahi, dama zancen yarinyar nan dai ne ya tsaya min a raina. Hankalina ya ƙi kwanciya da zamanta a gidan yaya da suke yi a Misau yanzu. Dan babu tarbiyya sam a gidan nan. Kowane yaro gaban kanshi yake, babu mai kwaɓar kowa. Shi yasa dole hankalina ya tashi don yanzu ne lokacin da ya dace ta samu tarbiyyar ƙwarai a rayuwarta. Zancen dai a ruwa ne. Zancen dai a ruwa ne.
Kika ƙi ki saki ranki da shi 'yar nan. Ina zaune take da kakarta a gidan, kina ganin za ta saka mata ido ta yi halin yaran gidan kenan? Gwaggo, ba za ku gane abin da nake nufi ba ne. ‘Yarsu ce ai, ko mai za su yi mata daidai ne a gurinsu, to amma ni abin da zai je ya dawo nake gudu ba wani abu ba can. Haba ‘yar nan, ana baki kina roƙo. Addu'a ya dace mu bi ta da shi a duk inda take, mutuwa ce mai yanke ƙauna ta raba ku da ita. Da mahaifinta yana raye ai da duk wannan bai taso ba. Yanzun to rabo yana kashewa yana rayawa. Rabon yaran nan ne ya kashe mata nata uban. Salama Alhaji Sani ya shigo ɗakin gaida mahaifiyar shi da kwana ya same su a hakan. Kallo ɗaya ya musu ya gane suna wani magana ne mai mahimmanci a tsakaninsu. Sai da ya zauna ya fara gaida mahaifiyar tasa tare da tambayar lafiyar jikinta. Yana mai mayar da hankalin shi a ƙafarta da ke miƙe. Muryar Hajiya Maimu ne ke gaida shi da kwana inda ya ɗago yana amsa mata a cikin kulawa tare da tambayar lafiyar yaran shi. Ta amsa da alhamdulillah lafiya muka kwana. Suna barci ko da na fito. Ya ce dama aike kenan kullum ki wa mutane wayo ki kwashe ladan farko a wurin Hajiya. Murmusawa ta yi don jin daɗin ya faɗa mata don jin daɗin abin da ya faɗa mata ɗin kafin ta yi magana amma ta karɓe da faɗin ‘yar albarka ta fi ku ƙauna ta ce, ai shi ya saka. To masu sauraro a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.